Ka zo ka ce ranka ya daɗe mahaifiyarka ta zo, ranka ya daɗe jatuma ta zo, ya zo ka ce ranka ya daɗe uwarka ta zo. Za ku yi shiri da shi? Za ka iya zuwa gun sarki ka ce ranka ya daɗe uwarka ta zo? In ya sa fada suka rinka dukanka ba ya kare numfashi ba. Amma ba su, amma duba ɗaya ba ne? Kun sa yara suna ta comment, yara suna cewa eh mu ma ba ma neman taimakon annabi. Wannan kalmar fa a musulunci muninta ya kai muni. Sai sa muke cewa tarbiyyar ne ba sa ɗora yara a kai. Duk wanda ya haye Islami shekara 10 da ya wuce ba da suka daina ba, akwai littafin tarbiyya. Duk wanda ya haye Islami ya san shi. Za ka ji suna cewa laisa garduna, ba wai manufanmu ba ne cika ƙwaƙwalwan ɗalibai da ilimi, ya zama ya haddace alƙur'ani, ya haddace hadisi, ya ce ba shi ne manufanmu ba. Ya ce manufa basul fadila, cusa ma ɗalibi ɗa'a da girmama na gaba da ladabi, sannan ka bashi ilimi. Idan ka je ka bashi ilimi babu tarbiyya, kai ma sai ya zage ka. To ba shi suke musu yanzu ba? In na faɗa wani ya zo ya kira ni wai shi Dr. Waye daga Nasarawa State, wai ya ji na ce wai sa wando, daga wando tara abun nan, nace masa baka ji da kyau, baka ji da kyau. Yawwa. Nace abin da kuke karantar da su sai ku ce musu in ka daga wando ka tara kasun ba ka gama sunna. Alhali baka bashi tarbiyyan da zai girmama na gaba ba. Da wannan din sai zagi kowa, yana ga kowa an ne. Ba ita ce sunna kawai ba, dole sai ka bashi tarbiyya. Malami ya fito ya tara matasa ya ce ko manzon Allah bana neman taimakonsa, su'ul adab ne ai. Waye zai ka zo ka sa ko manzon Allah ko ɗin nan, wallahi tallahi munin tan an sa aro ba zai shawo ba. To amma ba kowa ya gane ba, ya zaka ɗauko manzon Allah, ina ruwanka?